Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Jama'a, barkamu da sake kasancewa a wannan majalisi namu na bayani akan aikin hajji da umra a taƙaice. Yanzu muna zama na uku kenan insha Allah ta'ala, wanda yau za mu fara bayani akan abin da ya shafi zaman Madina da zuwa Madina, ko in ce ziyarar zuwa Madina. Abu na farko da alhazai ya kamata su gane shine shi zuwa Madina da alhazai suke yi, ya kamata su kula da ƙa'idoji na shari'a, a kula da dokoki na Allah, a yi abun kamar yadda shari'a ta ce a yi. Asali ana kawo ziyara ne ga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a wannan wuri da shi da Abubakar da Umar. Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara Manzon Allah sallama daraja. Abu na farko, idan mutum ya zo Madina, abinda zai mai da hankali shine kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fara yin sallah raka'a biyu idan lokaci ne na sallah, ya karanta abin da ya sawwaka gare shi na Ƙur'ani a cikin rakoyin nan guda biyu. Idan alhaji ya samu dama ya shiga rauda, wannan abu ne mai kyau. Manzo Allah ya faɗa akan rauda: ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da mumbarina dausayi ne daga dausayin gidan aljanna, dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. So ashe wannan wuri ne na gidan aljanna. In mutum ya samu damar shiga rauda, ya iya shiga ya zauna ya yi ibada, ko ya karanta Ƙur'ani, ko ya sallah, ya yi addu'a, babu laifi. Wanda yanzu gashi nan dai raudar ta zama abin da ta zama, sai an yi da gaske ake samun shiga, sai da booking, sai da booking. Muna fatan Allah ya sare wa musulmi yadda za su yi su rinka shiga wannan wuri. To amma abin albishir shine, ko da mutum bai samu shiga raudar ba, in ta cika ya zo ya sahu a baya daidai gurin, Allah zai ba shi falalar da yake bawa masu ibada a wannan wuri. To idan mutum ya yi ziyarar masallacin Annabi, sai ya lazumci kulawa da salloli guda biyar a ciki, kulawa da salloli guda biyar a ciki. Yau asubahi a zo da wuri akan lokaci a nafilfili, sannan a zahar haka, magariba, la'asar haka, magariba, isha'i. Bayan wannan, a masallacin Annabin yana da kyau mutum ya karasa wajen gaisuwa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karasa shabbaki kenan, inda Annabi yake kwance, alaihi afdalus salat wa atammi taslim. Ya je ya ziyarci Manzon Allah, ya yi masa gaisuwa, assalamu alaika ya Rasulallah, kuma ka yi wa Annabi sallama, ka yi masa salati da lafazin da Allah ya hore maka. Shine abin da aka ce a yi. A jama'a, ba a roƙon Annabi a wajen ziyarar kabarin Annabi a masallaci a Madina, haram ne. Manzo Allah ya faɗa cewa idan sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa ka roƙi Allah shi shi kaɗai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi shi kaɗai. Don haka shi annabin shi ne ya ce in za ka roƙa Allah za ka roƙa, kuma idan za ka nemi taimako da tallafi ka nemi taimakon Allah da tallafin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma abubuwan da mutane suke na kurakurai, mutum ya je ya ɗaga hannu yana neman jari, ko yana roƙon haihuwa, ko yana neman kasuwarsa ko nomansa ko gonansa ko shanunsa ko matarsa, ko tana neman Allah ya ba ta miji, ko wannan duka ba wurin addu'a ba ne wannan guri. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shabbakin Manzo sallama, ba a ɗaga hannu a yi addu'a, sai dai shi annabin a yi masa addu'a, a yi salati a gare shi, a yi masa sallama. Ana gamawa sai a ƙara gaba kaɗan, akwai Abubakar, taku ɗaya biyu, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq, shikenan. Ana gama sai a taka ɗaya biyu, assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Wannan ta sa za ka ga hukumomin Saudiya sun kafa malamai a wannan guri na shabbaki da 'yan sanda da sojoji, suna ta cewa alhazai yalla haji haji. Wani za ka je yana cewa kagan su ba sa son Annabi, wallahi ba sa son Annabi, kaga addu'ar masu hana a yi. To waye ce kai addu'a wurin?
Ba wanda ya ce ka yi addu'a a shabbaki, ba wanda ya ce ka yi addu'a a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka yi masa salati, ka yi masa sallama. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk inda kuke ku yi min sallama da salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ana bijiro mun salatin ku aina ma kuntum, ko ina kuke. Da haka waɗanda suke ba da saƙon, ai ya Rasulullahi kanwata tana gaishe ka, ya Rasulullahi babana ma ya ce in gaishe ka, ya Rasulullahi kakana ya ce in gaishe ka, ya Rasulullahi abokin kasuwa na ya ce in gaishe ka, wannan duk bid'a ne, ba shi da asali, ba shi da tushe a shari'a. Da haka do Allah alhazai ya kamata ku yi ƙoƙari ku kiyaye, kada ku aikata wannan, ya saba wa shari'a, ba daidai ba ne. Balantana kabarin Abubakar, balantana kabarin Umar, ba a yin addu'a a wurin. Abu na biyu inda ake kai ziyara a Madina shine Quba. Yawwa, Quba, manzon Allah sallallahu ya sunnanta kai mu ziyara masallacin Quba. Alhamdulillah, Allah saka hukumar Saudiya da alkhairi, yanzu daga masallacin Annabi ma titi ɗaya ne tarwal, zaka tafi da kafa, zaka iya zuwa minti 40 ka isa da kafa, minti 40 ya ishe ka dawo. In kuma za ka hau mota, bismillah kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba'in, wanda ya tsarki ya alwala a gidansa, ana so mutum ya alwalarsa a gida, wanda zai je ziyara Quba. Ya ku alhazai masu tafiya ziyara, ku rinka tafiya da alwalarku idan za ku je Quba. Sai mutum ya je ya sallah raka'a biyu a Quba, manzo Allah ya ce Allah zai ba shi lada na umra cikakkiya. Masha Allah, kaga wata umra kuma ta daban bayan wacce za ka je ka yi a Makka bayan kwana ɗaya kwana biyu. Kuma shi ma zuwa ake aje a yi sallah raka'a biyu, a yi addu'a da abin da Allah ya hore a ga wannan masallaci. Shi masallacin Quba shine masallacin farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ainihin wato sallah a cikinsa lokacin da ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Da haka aka sunnanta a je a ainihin wato ba ni sunan shi, a je a yi sallah a wannan masallaci. Shikenan, akwai makabarta a wurin da wasu bayin Allah magabata a kwance, ba laifi idan an shiga an yi musu addu'a, amma dai ba wai ana zuwa ne don kabarin ba. Asali ba a ziyara don kabari, a ce wai an hau jirgi an taho saboda a zo kabari, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wuri na uku da ake zuwa ziyara a Madina da sunna ta tabbatar shine Uhudu. Uhud, wannan babban dutse mai albarka, babban dutse da ya ƙayata Madina. Manzo Allah ce jabalun yuhibbuna wa nuhibbu sallallahu alaihi wasallam. Dutsen Uhud dutse ne da yana son mu muna son sa. Sannan kuma ya ce dutse ne na gidan aljanna. Wata rana dutsen Annabi ya hau kansa da shi da Abubakar da Umar da Usman, ya girgiza dutsen. Manzo Allah ya ce da shi usbut Uhud, ya kai dutsen Uhud ka tsaya ka tabbata, fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka sani annabi ne akan ka da siddiqi Abubakar da shahidai guda biyu, Umar da Usman. Haka kuma dutsen ya tsaya. Dutsen Uhud a gindinsa a nan aka yi yaƙin Uhudu. A wannan wuri akwai makabarta ta ainihin wato, ba ni sunan shi, akwai makabarta ta sahabbai da suka mummutu aka kakkashe su, su baban su Jabir dan Abdullahi ibn Haram, wanda aka kashe su a gurin, da sauran manya-manyan sahabbai da lokaci ba zai bari mu faɗi sunnakin su ba, suna nan a kwance a wannan wuri. To su ma idan ka je sai kai musu addu'a, ka roƙa musu Allah, Allah ya fi musu, don su ne suka ba da jinin su aka gina musuluncin kuma aka yi masa ainihin wato hidima. Akwai sauran wurare da ake ta zuwa a Madina bayan waɗannan, amma waɗannan wurare dai masallacin Annabi, masallacin Quba, sai kuma filin yaƙin da aka yi Uhud da sahabbai da suke kwance a wannan makabarta, ana zuwa ziyara. Ba laifi mutum ya samu zuwa Baqi'a, masallaci makabartar Baqi'a da take kusa da masallacin Annabi, ya gaida sahabbai ya musu addu'a, saboda a nan na Aisha take kwance, Allah ya mata rahama, da sauran manya-manyan bayan Allah suna kwance a wannan wuri. Idan mutum ya je addu'a shi ma dai ba laifi ba ne, kamar yadda zai addu'a a kabarin garinsu, makabartar garinsu sauransu. To ina labarin su Masjidu Qiblataini da ake zuwa? Shi dai wannan sai dai a je dan kallo kawai, ana zuwa ne dan kallo, ba wai ana zuwa ne dan ibada ko kuma shari'a ta ce a je a yi ibada ba a wurin. Da haka yan uwana ya kamata a kiyaye ƙwarai da gaske. Shi aikin hajji asali da shi umra, wato Akwai abubuwa da ya kamata a kula da su masu muhimmanci. Akwai miƙaci da ake cewa mawaƙit. Ana ɗaukan hajji da umra ne a wani wuri, specific wuri da aka ware, ana ɗaukan niyya kenan. Don haka Alhaji, kada ka tafi kai aikin hajji ko umra ba tare da kayi mururi, ka biya ta miƙati da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ainihin wato je kai ba. Miƙatin kala biyu ne: akwai mawaƙit zamaniya, akwai mawaƙit makaniya. Akwai miƙati na zamani, lokaci na aikin hajji ɗin. Yawwa, wannan tun daga watan Shawwal, Zulƙada, Zulhajji, duka mutum zai iya kimtsawa ya hau jirgi ya tafi ya ta ibada har zuwa aje a gama. Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Su aikin hajji wasu watanni ne sanannu, a Shawwal da Zulqa'ada da kuma 10 ga watan Zulhajji, 1 zuwa 10 ga watan Zulhajji. Wuraren da wannan na zamani kenan, miƙati na lokaci da Allah tabaraka ta'ala ya ce a je a yi masa aiki a wannan. Duk wanda ya je aikin hajji a watan Safar ko Allah bai zai karɓa ba. Duk wanda ya je aikin hajji a watan Rabi'ul Awwal, Allah bai zai karɓa ba. Shine ma'ana alhajju ashurun malumat. Ana zuwa ne a aikin hajji a cikin waɗannan watanni da Allah tabaraka ta'ala ya ainihin wato shimfiɗa. Akwai kuma miƙati na wuri, almawaqitul makaniya kenan. Wurare ne da Manzon Allah sallama ya ambata, wurare ne guda biyar. Annabi ya faɗe su a cikin hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Abbas: wa qatar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahli Madina Dhul Hulaifa. Mutanen Madina miƙatin su shine Dhul Hulaifa. Mutanen Sham miƙatin su shine Juhfa. Mutanen Najd miƙatin su shine Qarnul Manazil. Mutanen Yaman miƙatin su shine wato Yalamlam. In na ce wannan garurruka da duk waɗanda suke kusa da su, suke layin su, wato suke biyowa ta wurin. Allah ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi alihinna. Na mutanen ne da kuma wanda ya zo wurin. Duk wata ƙasa da ta biyo ta wannan ɗaya daga cikin wuraren ba laifi. Shi yasa mu yanzu kaga ai ba ambaci Najeriya ba, amma mu ai muna tahowa ne daga Najeriya mu zo Madina. Da haka za mu ɗauki miƙaci ne daga wurin mutanen Madina. Idan mutum ya je Iraki, daga can zai taho aikin hajji, su kuma riwaya ta tabbata Zatu Irq shine gurin ɗaukan miƙatinsu. Idan wani ya biyo ta Yaman, ko da ɗan Najeriya ne, to zai je miƙatin Yalamlam kenan. Shine ma'anan hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna man arada alhajja wal umra, ga wanda ya niyan aikin hajji ko umra. Amma waɗannan miƙatai sai in zaka je aikin hajji ne ko idan zaka je umra ne. Idan ba aikin hajji zaka je ko umra ba, zaka iya wucewa ka tafi abinka. Kamar misalin ko ɗalibi wataƙila zai je wani gari, ko zai je Jidda, ko zai je Makka ma, wani abu ne zai kai shi, ba umra zai ba, ba sai ya bi ta miƙaci ba. Ina fata ana fahimta. So waɗannan wurare ne da Manzo Allah sallama ya faɗe su, kuma malamai sun yi ta bayani. Kada Alhaji ya ɗauki umra ba tare da ya biya ta ainihin wato waɗannan miƙatai da shari'a ta ambata ba. Akwai abubuwa da mutane suke yi na kuskure. Yanzu kamar misali, wasu na hawa train, suna hawa jirgin ƙasa da aka kawo, Qitarul Haramain ake ce da shi. To lalle fa duk wanda zai hau jirgi ya sani cewa zai wankansa ne a gida, ya ɗaura ihramin tun yana gida, sai ya shirya. Da an je daidai miƙatin su, hukumar jirgin suna sanarwa su ce jama'a an zo daidai miƙati, kowa ya niyya. Yana rage step, yana rage tafiya don a niyya. To kuskuren shine akwai alhajin da za a zo wurin yana bacci ma, shi yana ta bacci, ya shiga ya kama bacci. Da haka har jirgi ya zo ya wuce, tunda ba wanda zai zo ya tashe ka, ya zo ya wuce baka ɗauki niyya ba, ba daidai ba ne ba. Sannan akwai wanda suke zuwa Jidda suna ɗaukan miƙati. Jama'a, Jidda ba miƙati ba ne, Jidda ba miƙati ba ne. Yawwa, ko da ana ganin wasu alhazai na wasu ƙasashe suna zuwa su ɗauka, Jidda ba miƙati ba. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullah da sauran manya-manyan malamai sun ba da fatawa cewa Jidda fa ba miƙati ba ne. Da haka kar wani ya je Jidda ya ɗauki miƙati, sai dai in ya sauka a Jidda ya hau mota riyal 10 ko riyal 20 ta kai shi can wani guri da ake ce shi Rabigh, ya je daga nan gurin ya ɗauko miƙati. Amma mutum daga Jidda ya ɗauko miƙati, Jidda ba miƙati ba ne ba, wanda ya kamata yan uwa su kula da wannan. Fatan mu Allah ya sa albarka, Allah kuma ya datar da mu insha Allahu. Sai kuma zama na huɗu za mu ɗora akan nau'in aikin hajji kala-kala guda nawa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.